Wato Haulat, ba zan ɓoye miki ba, aure na da na yi babu farin ciki, ba ni da kwanciyar.
Kaga, ba na son jin maganganunka masu kama da tatsuniya. Kunnuwana ba sa buƙatar ji. Ba na buƙatar sa.
Laurat, me zai hana mu haɗa kai da ke? Anas ya zama mana kamar raƙumi da akala akan wannan burin da ya sa a zuciyarsa.
A shirye nake da taimaka miki akan duk wani burinki. Me kike so in miki?
Ina so ki auri mijina. Ke kaɗai za ki iya auren Anas. Na zauna da ke a matsayin abokiyar zama ba kishiya ba. Akan a kawo min wanda ban san ta ba, bata san ni ba. Bata sanya nake rayuwar aure na a cikin gidana ba.
Wace irin maganar banza ce wannan? Dama can yaya bare yanzu. To ni ban amince ba, ban yadda ba, ban lamunta ba, ban kashe wata wutar ba, a sake hura min wata.
Ai ke baki sha wahalar banza ba. Insha Allahu za ki samu riba.
Babu wani mataki da zan ɗauka wanda na san zai iya cutar da ke.
Duk abin da zai yi, ni ba ruwana.
Me yasa kake haka?
Duk abin da yake da matsala ba za ka same ni a cikinsa ba. Ban taɓa haɗa wani abu an samu matsala a ciki. Haka zalika wannan ma ba za a samu ba.
Aure na rayuwata.
Tun da kika zo gidan nan komai ya canja a gidan nan. Wallahi komai ya canza.
So ka kira in fito a namiji, ai kuma in fito a mace sak.